To, bari ka duk da dai kai ba baƙo ba ne, amma bari ka gaya masu kallo cikakken sunanka.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro. Sunana Salisu S. Fulani, kuma ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood.
Baka da laƙani a industry?
Eh, laƙanin shine dai guda biyu ne. Na farko akwai Salisun Tsigai, tunda yar uwata ce, ya ta ce, sai kuma Salisu S. Fulani na biyu. Amma dai yanzu shi S. Fulani ya fi tasiri gaskiya.
Kai mutumin Gombe ne.
Haka ne.
A wata tambaya da ake shine cewa menene sirrin da ya sa mutanen Gombe suka yi yawa a Kannywood?
To, ni dai zan iya cewa gaskiya Allah ne ya yi hakan, mu ma ba mu san yadda aka yi hakan ta faru ba, ko Allah ne ya tabbatar da hakan.
Haka ne. Ma'ana kuna da sha'awar harkar fim ne ko dai kawai me?
Gaskiya zan iya cewa kusan mutanen Gombe gaba ɗaya, maza da mata, muna sha'awar fim kuma muna son fim.
Haka ne. To, bari mu dawo kan harkar acting.
Na.
Da wani fim ka fara?
Na fara acting ne da wani fim ɗin Ibro, Jahilci Ya Fi Hauka Wuyar Magani, da shi na fara.
Wani fim ne kake ganin shi ya ɗaga ka duniya ta san ka?
Gaskiya dai zan iya cewa suna da yawa, amma ni a hasashe na da lissafi na akwai wani fim da muka yi Gida Uku, da muka yi wata waƙa da Maryam Yahaya. Dan da na yi fim a baya ina ƙarami, daga baya na tafi makaranta kuma na daɗa dawowa. To wannan dawon da na yi dai, gaskiya zan iya cewa wannan fim ɗin ita ce ta ɗaga likafata zuwa gaba, Gida Uku.
Amma wanne masu kallo suka fi marari a cikin fina-finanka?
Zan iya cewa kowanne, saboda suna yawan mun maganan kowane fim da ne gaskiya.
A comment section na shafinka ko YouTube ko Facebook da shauransu, me mutane suka fi ce maka?
Ina so mu haɗu, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, kana burge mu. To kuma ina jin daɗin wa'innan maganganun gaskiya. Wannan shine abubuwan da na fi receiving a social media handles ina gaskiya.
Idan jarumi ya ɗaukaka, musamman matashi, 'yan mata na damunsa. A naka ɓangaren yaya kake da su in suna damun naka?
To, nakan ba su lokaci. Idan kika zo da shirme kuma zan nuna miki gaskiya ba layin ba ne. Amma dai zan baki lokaci mu yi magana mu gaisa. Na san ƙauna ce ta sa kika nemi namba na ko kuma kika zo inda nake. Zan baki lokaci mu yi magana, amma bana ɗaukan shirme gaskiya.
Waɗansu sun ce jaruman kukan yaudare su, ku nuna kaman ko aure ko wani abu mai kama da haka kuma, amma daga baya sai ku yi musu tutsu. Me gaskiyar abu?
Gaskiya ban san wasu ba, amma ni bana ɗaya daga cikin su. Saboda idan ma kika zo kika mun maganan aure, tunda ni ba a layin ma nake ba, ko kuma a misali ni na san ba zan yi auren ki ba, zan gaya miki gaskiya. Kawai mu zama abokai, mu dinga gaisawa, kina kallo na a fim, kina son fim ɗina. Bana da na ɓata wa mace lokaci gaskiya.
Ya zuwa yanzu kana da aure ko kuwa baka da iyali?
Yanzu bani da aure, amma dai na taɓa aure.
A yaushe kake so ka sake wani?
Kwanan nan insha Allah, ba da daɗewa ba.
A cikin industry ko a wajenta?
Ya danganta da abin da Allah ya zaɓa mun. Kullum ni zaɓin Allah nake nema, bana son zaɓi na gaskiya. Dan ko sallah ne, addu'ar da nake, Allah ka zaɓa mun mace ta gari wanda za ta fi zama alkhairi a rayuwata da rayuwar al'ummar duniya baki ɗaya.
A zaɓinka, amma a yanayinka da kake ayyanawa, ba wata wadda kake ganin kai a yanzu ko cikin industry ko waje, inda Allah zai ƙaddara auren ku zai yiwu?
Na'am. Gaskiya akwai a cikin industry kuma akwai a waje.
Ka yi wa masoyanka ɗan ƙarin bayani game da ta industry ɗin ko kuwa?
Ai kaman wannan bai kamata na faɗa a media ba, wannan sirri na ne, saboda ni dai ina ta dubawa, ita kanta ma ba mamaki bata san ma meye tunani na akan ta ba. Sai dai idan Allah ya kaddara kawai, to abin zai faru, sai ta ga ya faru ita ma.
Haka ne. Kana yin fina-finai da yawa kuma kana fitowa a leading character. Kai a karan kanka akwai fim ɗin da kake ganin ka ɗan yi nadamar fitowa a ciki?
Na ji daɗin fim ɗin kuma ba kuma nadama na yi ba, saboda na fito a villain role ne, ma'ana na fito a mugu. So wasu mutane in suka kalle ni sai daga kaman a wancan halin na wancan fim ɗin shi za su gani a tare da ni, kuma sai su ga saɓanin haka. Dan ina ga kamar shekaran jiya ne na je Hotoro police stations, muna wani issue. Sai wani har ya zo zai fita daga station ɗin sai ya dawo.
Sai muka gaisa, sai ya ce, "Ya nake ganin ka a fim kuma mugu, a nan kuma naga kana ta dariya?" Sai muka yi dariya muka gaisa. So abinda mutum ya yi a fim wancan ne, ni kuma a nan Salisu S Fulani ni daban ne.
Wane fim ne wannan?
A Izzar So.
A misali yanzu idan da zan ce ka ɗan yi min acting ɗaya daga cikin abin da ka Izzar So, zai yiwu?
Eh, zai yi insha Allah.
To, ja mu je.
Umar Hashim, abin da nake so da kai, kar ka sake ka ce za ka taɓa dukiyar da ta fito daga gidan Matawalle, saboda Matawalle ba mahaifinka ba ne. Kuma ko Hajiya Nafisa ita ma ta san matsayina a wannan ma'aikatar, saboda haka ka kiyaye, ka ji na gaya maka.
To, na godiya.